Labarin wani bararo da ɗan zaki. Wata rana namun daji suka taru suna shawara ta ƙofar da ya kamata su riƙa fito 'yan adam don su kuɓuta daga tarkokinsu. Kowa na kawo tasa ana kushewa, sai Dila ya ce, ba abin da ya fi sai a makaranta nan dawa. Mu da muka sha gwagwarmaya da mutane muka gane makircinsu, mu riƙa koyawa na baya irin dabarunmu. Sauran dabbobi suka yadda da wannan magana. Daga nan sai kura ta ce, to wa za a sa? Ai ka san wannan aikin sai mu. Zaki ya ce, to gaya mana irin dabarun da kikan yi ki kuɓuta daga mutane, sa'an nan mu gani in hanyoyinki na da amfani ga sauran su bi. Kura ta ce, ai ba wata dabara da ke raba ka da mutum sai idan wuri ya ƙure maka ka buɗe haƙora ka tasan masa. In ku akwai ‘yar tazara ka sanke kai ta kanka. Zomo ya ce, Allah wadan wannan dabara ta ki, in ke kina da ƙarfin tasan musu, mu muna da shi ne. Ya dubi zaki ya ce, Allah ya ba sarki nasara, mafitan mu ɗaya ce. Idan kowa ya rame a ƙasa ya masa ƙofa kamar 10 duk nesa da juna. Kaga in an ritsa kanan sai ka bulle nan, in an datse nan sai ka bullo nan. Bauna ta dubi zomo ta murmushi ta ce, kaɗai yaro dai yaro ne, kana magana a gina rami, ni ina ka ga ramin da zan iya shiga? Dila ya ce, ce ma kiya iya shiga. To in kun gama a wajen kiwo fa, ko ko dan tsoro sai a ban neman abinci. Zomo ya ce, ai wannan sauƙi gare shi, da kun gamu ya sa karnukansa suka biyo ka, sai kai gaba kamar ka wuce, ka tada kura ka komo baya, ka samu gidan gara ka maƙe gindinsa sai ka saje da shi. Wannan magana ta zomo ta ba kowa haushi, har giwa ta tashi take shi bata sani ba. Ta harare shi ta ce, kai sakare, in kai kana iya makewa a suri, mu fa kai karnuka suka dame ka. Me aka yi aka yi karnuka cikin abubuwan ban tsoro har a gama da kare? Wannan ba ɗan uwanmu ba ne, kwaɗayi kai shi cikin mutane har ya yadda suna wulaƙanta shi kamar ba ɗan halal ba. Kai ma zomo baka san magana da kake yi ba. Kowa ya ta kawo dabararsa dan a sa shi malamin dawa, amma in saura suka bincika sai su ga shi kaɗai take wa amfani. Can an rasa wanda za a zaɓa sai Dila ya tsalle ya faɗo gaban manyan dawa ya ce, Allah ya kiyashe ka daga sharrin mutane. Ni za a ba malanta domin duk makircin mutane ba wanda ban sani ba. Kura ta ce, ba a tambaye ka yawan magana ba, ka faɗi dabarun da kake kana tserar da kanka mu ji in mun yarda. Dila ya dubi zaki ya ce, Allah ya ɗaukake ka. Na san kuka na cikin abubuwan da ke tona mu ga mutane, saboda haka in ne kuka gabas sai in ruga in koma yamma, in ne a yamma sai in koma kudu. Ban taɓa tsayawa inda aka ji na yi kuka ba balle a biyu. Zaki ya girgiza kai ya ce, lalle kana da dabara a wannan wuri, amma in kai bacci ba ko ku kullum ba ka yi sai kai ta gudu ka je nan ka je nan. Dila ya ce, Allah ya ba manyan dawa nasara. Ai ni ba na bacci sai tsakiyar ganyayen doka, inda ko fara ta faɗi na ji kyamas sai in farka, in zuciyata bata bani ba ruga. Zaki ya ce, lalle kana da dabara. Kura ta ce, manyan dawa, ai ko wajen shan ruwa mutane na cutan mu. In ya ce yana da dabara a fili ta wajen shan ruwa fa. Dila ya ce, ai ni ba na shan ruwa yadda kuke yi. In na ji kishirwa sai in tafi rafi in tsoma wutsiyata cikin ruwa, in fito wajen tsotse in koma in sake tsoma. Haka na kan yi ta yi har in ƙoshi, amma ban gane wa in dukar da kaina ba. Irin wannan shan ruwa da kuke yi, ai ita ce baya ba zane. In wani ya laɓaɓo daga baya ai barna ta uku. Damusa ta ji haka sai ta ce, ai ba nan mutane suke sha da arna ba, sai wajen yin tarko. Babban abin da ba mu san kansa ba kenan. Dila ce, ni dai abin da na tsare shi ne, duk inda na ga itace ya sarke ba alamar ganye ba alamar saiwa a gindinsa sai in sake hanya. Na san lalle itatuwa ba su tsira sai da saiwa ko da ganyaye, ko sun bushe a ga alama inda suke. In ko ina tafiya na ga wani abinci na inda ba safai ya kamata in same shi nan ba, sai in haɗe kwaɗayi na in kewaye in wuce shi. Zaki da sauran dabbobi suka ce, lalle Dila mun yadda kai ne malamin dawa. Suka tara 'ya'yansa a makaranta, Dila ya ta koya musu wayo iri-iri. Kullum darasi ya faɗo akan dabarun da ya kamata su yi su kuɓuta daga mutane, sai ɗan zaki ya tashi ya ce, dan mutum wannan ɗan ƙaramin alhaki shi baya ɓata lokacinsa ga jin labarin makircinsa ba. Dila yana rarrashinsa ya tsaya ƙari sai ya ce, ni dai dan mutum Allah ya kawo ranar da za mu gamu da shi, ran na ya kwashi kashinsa a hannu, in same shi in keta cikin, in karere ƙasusuwansa, in cinye namansa, in sha jininsa in more.
A kwana tashi ran nan ɗan zakin nan na yawo da shi da ɗan raƙumin dawa. Sai suka hangi wani bararo tafa da kayan tsabgu da igiyoyin dangwali mai yawa. Sun yo tashi ya bar ƴan uwansa a baya, yana sauri ya riga su isa mashekari, ya fara zaɓen wuri ya bukka. Yana tafe yana ƴan waƙe-waƙensa da fillanci, yana kirari shi kaɗai kamar mahaukaci. Ko da raƙumin dawa ya hango shi, sai ga bayanin da dila ke yi musu na mutum, lalle wannan ya zama shi ne. Saboda haka ya gudu ya shiga daji. Ɗan zaki ko ya tsaya yana kallon wata irin halitta daban da wadda bai saba gani ba. Da bararren nan yayo kusa, sai ɗan zaki ya ce masa, kai tsaya, cikin namun daji kai ne wa? Tunda na tashi ban taɓa ganin ka ba, kai ko gaisuwa fa da baka zuwa. Bararo ya ajiye kayansa ya faɗi gaban zaki ya ce, ni ne ƙuzaje. Abin da yasa baka gani na faɗa, kunya nake ji. Ga kowa da ƙafa huɗu, ni ko sai biyu. Ga kowa da wutsiya, ni ko fimfirin. Dubi gashin ku laya-laya, ni ko tik da ni kamar na fito daga wuta. Dan zaki ya ce, to ina zaka da waɗannan itatuwa? Bararo ya ce, kura ta kira ni in je mata gida dan tana tsoron mutum. Dan zaki ya ce, shin dan Allah ina zan bi in game da mutum yanzu? Shi nake nema ruwa a jallo, kwana da kwanaki ban gan shi ba. Bararo ya durƙusa ya ce, yau da gobe dai ai ka gan shi yallaɓai. Amma ai tsoron karo da irin ku yake yi. Kada ka tsaye da ni, ina sauri in je in wa kura aikinta, ko ba dan tsoron mutum ba ma ga rana ta fara zafi, ba abin da ya fi gida daɗi. Dan zaki ya ce, tsaya kai min gidan tukuna in ji, sa'an nan ka wuce wajen na kura. Bararo ya ce, a yallaɓai, ai ba na da dama tun da muka yi alƙawari da ita. Da baya magana biyu, in dai na yiwo mata na dawo ne maka dan amfani na kenan kawai wajen ku. Dan zaki ya ce, zancen banza, mecece kura? Har ka ce sai kai mata gida za ka yi min. Ya taso bararo ya sa dagi ya keta masa ɗan warki. Bararo ya dubi warkinsa sabo ful, an yi masa karan tsaye, sai ya kume yadda ya haɗe ɓacin ransa ya ce, tun da ka ce kana so manyan dawa, ai sai a tsaya a yi maka tukun. Dan zaki ya ce, dole, ashe ana tsoron inna, in ji 'ya'yan mayya. Bararo ya tsuguna ya shirya tsabgun nan, ya tsaikon ɗaki mai ƙarfi tsakar waɗansu itatuwa. Ya bi tsaikon nan ya ɗaure tam da itatuwan nan, sa'an nan ya samo ciyawa himi guda ya tara, ya samo kirare tuli ya tsuba gefe ɗaya kamar mai shirin gashin tukwane. Da ya tara su duk ya ta ɗiba yana jita bisa tsaikon nan. Ya bar 'yar ƙofa wadda za ta isa ɗan zaki ya shiga. Da ya gama aminta shi ya durƙusa gaban ɗan zaki ya ce, shiga mu gani in ya yi daidai da kai. Ɗan zaki ya shiga cikin bukka, nan da nan bararo ya mai da itatuwa ya kulle, ya buga kyastu, ya kewaye bukka da wuta. Da hayaƙi ya murcike, ɗan zaki ya kasa numfashi, sai neman fitowa ya kasa. Da ya ji ya matsu sai ya ƙara ya ce, kai ƙuzaje, wannan ɗaki naka ya fiye ƙunci, kuma iskar ciki ba ta shaƙuwa, fidda ni. Bararo ya ce, haba me kace? Ƙara faɗi in ji, kama kara. Ni ne mutum wanda kake farta ƙasa kake cewa sai kun gamu. Kafin ka fara shan alwashi da ya kamata ka tambayi iyayenka ka je yadda muke murtuku da su. Da ɗan zaki ya ji wuta ta kama ba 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 ya ce, na tuba dan Allah ka fidda ni. Bararo ce, haba da ma ka dangana, alƙalami ya bushe. Ɗan zaki ya cinye wuta kurmus, bararo ya kama hanyar sai gaba. Wanda ya rena maganar na gaba gare shi, yayi abin da ya ga dama, komai ya same shi babu kaico.